Jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta yi wa jam'iyyar adawa ta APC dakan sakwarar Legas ɗin ne a sakamakon yadda ta lashe zaɓukan ƙananan hukumomi guda huɗu cikin guda shida da aka gudanar. Tun da fari dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ayyana ƙananan hukumomi shida da za a gudanar da zaɓen cike gurbin, waɗanda suka haɗar da ƙaramar hukumar Tsanyawa da Ƙunci, sai Kura da Garin Malam da kuma Tofa da Rimin Gado. To sai dai tuni hukumar zaɓen ta soke zaɓen ƙananan hukumomin Ƙunci da Tsanyawa a sakamakon satar akwatu da kuma yunƙurin tada hankali. Wanda mun kawo muku rahoton yadda aka zargi wani ɗan siyasa da aika 'yan daba su tada hankali a yankin, a inda rundunar 'yan sandan Kano ta daƙume su, a inda sakamakon ya kasance saura ƙananan hukumomi huɗu, kuma ga yadda sakamakon ya kasance kamar haka. Da fari hukumar zaɓe ta ayyana Dr. Alhassan Zakariya Ishaq na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a jiya Asabar ɗin a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wanda kuma ta ayyana shi a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen wakilin ƙananan hukumomin guda biyu a majalisar dokokin jihar Kano. Kuma sakamakon zaɓen ta fito ne ta bakin Farfesa Musa Shehu Galadanci, wanda ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 37,262, bayan da ya kayar da abokin karawarsa Musa Hayatu Ɗorawa Sallau na jam'iyyar APC, wanda shi kuma ya samu ƙuri'u 30,803. Haka zalika sai sakamakon zaɓe na biyu, wanda hukumar zaɓen ta bayyana Bello Muhammad Butu-Butu na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙananan hukumomin Rimin Gado da Tofa, a ta bakin baturen zaɓen yankin Farfesa Ibrahim Tajo Siraj, inda ya bayyana Bello Muhammad Butu-Butu a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 31,135, bayan da ya yi wa abokin karawarsa na jam'iyyar APC da kansa kwaran Legas, inda shi kuma ya sami ƙuri'u 25,577. Tun da fari dai kotun ɗaukaka ƙara ce ta umarci hukumar zaɓen da ta gudanar da zaɓen cike gurbi a akwatuna 33 a ƙananan hukumomin Rimin Gado da Tofa, sai akwatuna 20 a ƙananan hukumomin Kuran da Garin Malam. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.